Dama ina so mu magana ne dangane da yadda za mu yi sabon tsarin rayuwa. Duba da halin da muka samu kanmu a cikinsa a wannan lokacin. Idan kiɗa ya canja, dole ne a yi ɗamarar canja rawa. Irin rayuwar da muke da ke a cikin gidan nan a baya yanzu ba za ta yi ba. Don haka ki yi haƙuri mu karɓi canji da ƙaddarar da Allah ya aiko mana. Abu na farko dangane da maganar kuɗin cefane, gaskiya yanzu ba zan iya baki abin da nake bara a baya ba. Ina ganin ki yi haƙuri da ₦300. Ita ce nake ganin kamar zan fi iya.
Nawa?
300.
300. Haba Usman, 300 me zan saya da shi?
300 ma ki fatan Allah ya ba da hanyar da za a riƙa iya samun nata kullum.
Ka saba cika min hannu da kuɗi, don haka ka ci gaba da wancan ɗabi'an da ka saba min da shi. Ban ji kamar 300 zai ishe ni cefane ba, haba.
Samira, akwai mutanen da suke rayuwa a ƙasa da ₦300 kuma suna zaune lafiya. In kika ce za ki kalli irin rayuwar da muke a baya, to ba za ki yi wa kanki alƙalanci ba. Ki tuna irin mutanen da suke cikin wahala wanda ba su taɓa ɗanɗana irin rayuwar mu da muka taɓa ɗanɗana ba. Ki yi ƙoƙari ki manta da yadda muka rayu. Ki ɗauka ma ba a taɓa yi ba, ki karɓi sabon canjin da ya zo. Sai ki ga komai ya tafi lafiya lau.
Usman, a yanayin da ake ciki yanzu da daɗin kamar da ka faɗa ya sha bamban. Da abu na da sauƙi, yanzu kuma komai ya tashi, 300 me zai siya min? Cefane ne kai haba, ba ma abin da 300 zai yi.
Haka za mu haƙura har zuwa lokacin da Allah zai yanke mana.
Alhaji.
Assalamu alaikum.
Alhaji barka dai.
Barka dai.
Tashi lafiya.
Ya gajiya.
Ya al'amura.
Alhamdulillah.
Wallahi Alhaji kwana biyu ban ganka ba. Na ji abin da ya faru wallahi. Na so in zo in jajanta maka.
Allah sai.
To Alhaji ba hanyar da zan ganka.
Ba komai gashi.
Wallahi Alhaji.
Gashi Allah ya A na gane kamar.
Ai ina fata ka gane ni. Halu dai ne yaronka.
Malu dai Allah sarki.
Mai maka da ku. Wallahi kuwa.
Na gane ne.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, Amin, amin.
Allah ya maida alkhairi. Ubangiji abin da Allah isa ka rasa, Allah ya ninninka ma, Allah ya maida da abin da ka rasa.
Amin,
Allah ya ninninka maka. Allah ya ninninka maka. Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya sa.
Wallahi mun yi takaici, mun bakin ciki.
To ya za a yi?
Gaba ɗaya yaran nan naka kafatanin su gaba ɗaya. Wallahi ba ga inda suke cizon yatsa ba. Ai rashin ka a kasuwan nan ba ƙaramin nadama muka yi ba wallahi.
Komai haka al'amarin Allah.
Wallahi abin
Wata rana sai labari insha Allah.
To yanzu ina zaka je haka Alhaji ko rage ma hanya?
A ba kuma ai.
A'a rage ma hanya in karasa da kai.
Na kusa karasa ma. Insha Allah.
A'a to haka in haka ne Alhaji unguwan nan dan Allah a'a ka tare ko Wallahi ka tare ko mashin ne ka abin nan tunda dai ba za ka hauna mun ba Alhaji.
ya haka?
Tunda dai ba za ka hauna mun ba wallahi Alhaji.
To Allah ya saka da.
Nagode, nagode Alhaji.
Nagode.
Ai mu ne da godiya wallahi. Abin da kai mana mu ba za mu manta da kai ba Alhaji. Wallahi ba za mu taɓa manta da kai ba saboda kai ka gina mu kamar da mu mutane. Dako nake maka yanzu teburi ne da ni a kasuwa. Teburi ne da ni a kasuwa kuma ta silaka. Ya zan manta da kai Alhaji. Ai ba mai manta alkhairi sai butulu. Ba mai manta alkhairi sai butulu. Wallahi ba za mu iya manta alkhairin da kai mana ba. Mun gode Alhaji, Allah ya rufe asiri. Allah ya rufe asiri. Dukkanin abin da ka rasa Allah ya ninka ma abin da ka rasa. Allah ya ninka ma. Allah ya sa wannan abu ya zama tarihi a wajenka. Yawwa mun gode Alhaji. Mun gode Allah ya rufe asiri. Abin da ka rasa Allah ya ninka ma shi. Allah ya ninka ma shi. Na gode Alhaji. Ai mu ne da godiya wallahi. Mu ne da godiya. Na gode.
Samira, Samira wai ya haka ne? Samira wannan Samira magana fa nake miki fa. Fi sabilillahi a ce mutum sallama. Sallama dinga sallama ko sallaman nan ba za ki ansa ba.
Sallaman nan tana da matuƙar muhimmanci. Ai duk mai hankali ba a yi masa sallama ya ki amsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan sallaman nan. Ya faɗi abubuwa dangane da sallama.
Ni wannan ne ya dame ni yanzu. Ni na ɗauka akwai abinci a cikin gidan. Na ɗauka maganar shefe da ɗazu kake ta yi, na ɗauka shi ɗin ne babu. Ashe har da abinci babu mu da shi a cikin sto. Ƙawaye na ɗazu su zo sai da na ji kunya. Na shiga zan nema musu abin da zan dafa musu babu.
Ni ai na yi tsammanin cewa matsalar mu iya ta kuɗin cefane ce kawai a gidan nan. Ashe babu abu ma da dafa ɗin kenan. Ɗazu na taho na haɗu da wani abokin aikina har ya taimaka min ya bani 500.
Amma Usman baka yi ba. Yanzu har yawo ka fara yi kana gawa jama'a ga halin da kake ciki? Kake maula?
Ai ba maganar maula ba ne.
Kai Usman.
Mun haɗu da shi ne yake min jajen abin da ya same ni, waye bai san halin da na shiga ba. Yake min jaje har shi ne ya ga ya kamata ya taimaka min ya ɗauki 500 bani sai in ƙi karɓa.
Yanzu fi sabilillahi wanda ya rasa millions a ɗauki 500 a bashi, 500 ɗin me za a yi da ita? Wai ya kyauta kenan ko ya burge?
Na ga za ta toshe wata kafar aiko? Tunda to ba mu da komai ai.
Ita 500 ɗin? Ni yanzu magana abinci nake, san ya za a yi yunwa nake ji.
To karɓi wannan dai.
In yi mai da ita?
Karɓi, za ta yi amfani.
500 ɗin?
Eh, hakki ne dole in baki, ya zan yi?
Me zan yi da ita?
Ko ya dai za ki rage wani abu.
Sai dai in cingom zan ci da ita. Gaskiya ko dako ne za ka fara gara ka fara don gaskiya ni na fara gajiya da zaman cikin gidan nan. Ka ji me
Usman, sai dai ka yi haƙuri. Haka rayuwa take. Sai ka ga mutane kamar jira suke wani ibtila'i ya faɗa maka. Kaga kowa ƙoƙari yake suna danna ka sai an kai ka ƙas.
Ba komai. Fata na Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin jarabawar da ya min.
Wallahi Usman, ba yadda ban yi da su Alhaji Bala ba. Akan su yadda a yi maslaha. Amma sun kafe kai da fata su lallai gidan nan shi suke buƙata.
Wai magana gidana kuma ake yanzu?
Ƙwarai kuwa. Kuma su yadda suka ɗauko maganar ma lallai sai an je kotu. Ni da ne na tirza lallai hukumar kasuwa ta shiga maganar a yi abin a iya nan ba sai an je kotu ba.
Ba komai. Ai haka. Haka mutane suke. Da yawa idan abu ya faru da kai sai ga wasu ma kamar murna suke, ba sa tausayawa, ba sa tunanin cewa su ma hakan za ta iya faruwa da su. Ni ma ba ni na zaɓa wa kaina hakan ba. Ina ganin wannan shi ma dai jarabawa ce. Allah Ubangiji ya bani ikon ci.
Amin amin. Ba komai, sai haƙuri Usman, haka rayuwa take. Jarabta ce in Allah ya tashi ta jarabtar bawa ta ko'ina. Sai dai hakan shi ma kamar ibada ne a jure. Insha Allah Allah zai kawo mafita.
Za mu je da kai kasuwar a yi a rubuce. A ba su gidan, nauyi ne a kaina tunda ni na karɓi kuɗinsu. A ba su.
Ya haƙuri Usman. Insha Allah Allah zai kawo mafita. Ya haƙuri. Allah mai da alkhairi.
Yanzu kawai ne hukunci ka yanke.
Samira, ni kaina ya gama kullewa. Tunanina ya ɗauke gabaki ɗaya. Saboda yanzu dai gidan nan dole mu bar shi. Tunda yanzu ya zama ba nawa ba. Amma abin damuwa shine yanzu ko da tafiya muka yi, gidan hayan da za mu kama ba ni da kuɗin da zan iya kama.
Gidan haya. Wallahi ni dai ba zan iya zaman gidan haya ba. Ban san kai ko kai za ka iya ba. Don kawai gidanmu ban yi zaman gidan haya ba balle gidan miji.
Da sake gaskiya, ka sake sabuwar lissafi.
Ban gane me kike nufi ba.
Na ce gidan haya ni dai kawai ba zan iya zaman ba. Ba Usman, yau wannan gobe wancan. Gaskiya da sake.
Samira, ki fito ki min bayanin da zan fahimce ki. Na kasa gane wannan nukun da kike min.
Kwanaki a'a an kwashe buhun shinkafa, a'a wannan jiya wancan, yau kuma gida, sannan kuma ka ce gidan haya? A'a gaskiya Usman, gaba kuma sai a ba da ni matar jingina ko duk da kai mijin. Da sake gaskiya. Usman, a'a gaskiya.
Kin ga, ni ba na so a ce wani ne zai furta miki kalmar ki. Ki gayan kawai me a ranki. Ki gaya min kawai wannan abin naki yayi yawa ya ishe ni. Ki gaya min menene a ranki kawai.
Abun da yake raina shine Usman, ni gaskiya a raba gari. Ma'ana ka sake ni, na koma gida da kayana. Duk ni gaskiya ban yi kalar wahala ba. Ka zo kana wahalar da ni a banza. Ni na ce a ɗauki kuɗin a kai wani wuri, da ka yi shawara da ni. Sannan yanzu kuma a dinga shan wahala tare.
Ya isa. Gaskiya ne. Dama haka rayuwa take. Ke dama daɗi na kika sani. Ki san wahala ta ba. Kuma yanzu na tabbatar da cewa ke shamuwa ce. Sha ruwa wuya miƙe. Abin da ya faru da ni, mahaliccin da ya halicce ni halicce ki, shi ya ƙaddara mun haka. Kuma ina murna da haka. Domin yana daga cikin imani yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan rashin tausayin naki, da rashin kulawa, da rashin tausayawa, da rashin nuna ƙauna a gare ni ya bayyana. Da haka abin da kika nema saki ne. Na tabbatar miki da shi.
Gaskiya Usman na gode. Ai ban san abin zai samu da sauƙi haka ba tuntuni na faɗa. Ka gani tafiya ta sha wahala lafiya. Sha wahala lafiya.
Wa barka dai. Assalamu alaikum. Ina gajiya? Alhamdulillah. Wato dan uwa kai ne Imamu yin mun bayani ai.
Na'am, ni
Na'am, to bismillah. Bismillah shine. Eh, cikin ikon Allah dai a riƙa kula da tsafta wajen gyaggyarawa da abin nan.
insha Allah.
Eh, wanda zai kwana a ciki ba laifi ba ne. Eh, in ya kwana cikin masjidu kuma zai gyara shi. Eh, kar a damu.
Akaramakallah, to Allah saka da alkhairi, sai kuma a samu cikin addu'a.
Amin amin. A za a sa ka, amma bawan Allah aka yi min bayanin cewar kai ɗan gari ne ba baƙo ba.
Eh,
Kuma za a ci gaba da kwana a nan.
gaskiya ne.
Na'am.
Wato akaramakallah, ni ɗin da ka gani na yi harka ta dukiya mai yawa sosai.
Eh, alama ta nuna ƙwarai ƙwarai.
Gaskiya ne. To ka san yanayi na rayuwa bayan da Allah baya jarraba bayinsa.
Haka ne.
Ina da kuɗi, to kuma sai na sami ibtila'i da na rasa dukiya mai yawa, to na ɗan shiga abubuwa dai jarabawa kala-kala, duk abin da na mallaka sai zamana ya ƙare.
Ya subhanallah.
To a dai ɗan fafutuka da ake ta yi, akwai ƴan uwa da abokan arziki da suka yi ta bani masauki ma haka. To sai ya zamana duk inda aka kai ni ɗin sai ka ga kaman irin mutane ma sun fake da hakan, har leƙa ni suke.
Eh, wato suna zuwa suna leƙa ka.
Eh, sai a zo min da jaje, wani ma ya zo ya ce ga taimako zai bani, amma kawai yana so dai ya ga dai wani abu ne, ya ga halin da na shiga.
Subhanallah. Eh, haka za umuru duniya. Eh, kar ka da.
To irin hakan sai ke ɗan zafafa min zuciyata. To kuma ina ta ƙoƙari na gari na karɓi ƙaddarar da Allah ya ɗora min. To kuma sai na ga mutane suna nema su ɗan sa ni a wani yanayi, sai nake ganin kamar irin na ɗan nisanci jama'a kuma in ɗan samu gurin da zan natsu in gaya wa mahalicci na matsalata.
Masha Allah. A nan Baitullahi ne.
Tunda yanzu dama ba ma iyalin gare ni ba.
Ya subhanallah, iyalin ma babu.
Eh, yanzu zan samu damar ibada ta haka cikin nutsuwa, ba ni da nauyin kowa yanzu a kaina.
Subhanallah.
Eh, na ibada kawai, ba mu san yadda Allah zai ba da ganin har lokacin da Allah zai ikonsa kuma.
Eh, Allah ya kawo buɗi. Allah ya ka tallafi.
To amin ya rabbal alamin.
Allah ya ka tallafi.
Amin. Na gode sosai.
Eh, mu za mu gurin namu iyalin.
To babu a gaishe su.
Eh, insha.